أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنهما من عبادنا المؤمنين، وإن إلياس لمن المرسلين. إذ قال لقومه ألا تتقون؟ أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين؟ الله ربكم ورب آبائكم الأولين. فكذبوه فإنهم لمحضرون إلا عباد الله المخلصين. وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إلياسين. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. وإن لوطا لمن المرسلين. إذ نجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين. ثم دمرنا الآخرين. وإنكم لتمرون عليهم مصبحين. وبالليل أفلا تعقلون. وإن يونس لمن المرسلين.
أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Laraba, daren Alhamis, 12 da watan Ramadan, bayan hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 43, wanda ya dace da 13 da watan 4, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Nana Maryam, idan tarihi ya inganta, shekara 2022 miladiyya. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya mana jagoranci. A zama na 11 a wannan masallaci mai tarin albarka na Ul, a majalisar tafsiri da muke gabatarwa a wannan wata mai tarin albarka, yau za mu yi karatu na 12 da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. A jiya mun kwana a aya ta 122 a cikin wannan sura mai tarin albarka, suratul Safat. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: Innahuma min ibadina almu'minin. Yau za mu tashi aya ta 23, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن إلياس لمن المرسلين إذ قال لقومه ألا تتقون.
Allah ya ce wa inna Ilyasa laminal mursalin, tabbas annabin Allah annabi Ilyas laminal mursalin, yana cikin manzannin Allah subhanahu wataala wanda Allah ya aiko ya ba su littafi. Malaman tafsiri suka yi saɓani akan wannan annabi Ilyas. Al-Imam wato Jarir Tabari alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce wa inna Ilyas laminal mursalin, kalmar Ilyas da Allah ya kawo a Alƙur'ani, to Allah yana nihin annabin Allah annabi Idris ne. Wasu ka ce annabi Idris yake nihi. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari inda Ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda, ya kawo cewa wato Ilyas da Allah ya ce wa inna Ilyas la min al-mursalin, Malik ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala ya hakaito magana da sauran malaman tafsiri, suka ce Allah yana nihin wato annabi Ilyas ne, Allah ne annabi Idris. Ilyas kinan da Allah ce wa inna Ilyas la min al-mursalin, suka ce annabi Ilyas shine annabi Idris. Ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda, ya ce dalili lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi mi'raji da shi a sama, da ya je ya ga annabi Idris, sai manzon Allah ya ce wato marhaban ko kuma ahlan bi akhil karim, ina maraba dan uwa mai karanci. Da yana cikin da Ilyas ne, to ba shi ba hakan zai faɗa ba. Ya ce wannan shi ne dalilin shi. Amma Imam Bukhari da ya kawo wannan zancen gaba ɗaya, sai ce shi a ya tashi fahimta annabi Ilyas daban, annabi Idris daban. Jama'a mun fahimta? Ilyasu daban, wato Idris daban. Wannan shi ne abin da wato Imam Bukhari alaihi rahmatullahi ta'ala ya tafi a kansa da kuma sauran malaman tafsiri. Na daga cikin wa'annan malaman, in ka ɗauka nan kusa-kusa, Dr. Sani Rijiyar Lemu alaihi rahmatullahi ta'ala ya tafi akan wannan fatawar cewa annabi Idris daban, annabi watan annabi Ilyas daban. Haka ma Ali As-Sa'di alaihi rahmatullahi ta'ala shi ma ya tafi akan wannan magana. To Allah ya ce wa inna Ilyas la min al-mursalin, tabbas annabin Allah annabi Ilyas yana cikin manzannin da Allah ya aiko. Sai Allah ya ce in qala li qaumihi ala tattaqun, tuna lokacin da ya ce wa mutanensa ala tattaqun, tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ba, ku bi abin da Allah yake so kuma abin da Allah baya so. Mun sha faɗa cewa ita taqawa, jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, shine yin abin da Allah yake so da barin abin da Allah baya so. Da mutum zai yi abin da Allah yake so ya bar abin da Allah bai so, to ya ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne ce musu ala tattaquna, ashe ba za ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ba? Ku ji tsoron Allah, ku bauta wa Allah shi kaɗaya, ku bar duk abin da Allah ya hana ku. Domin kowace al'umma da ta shuɗe akwai ababen da Allah yake halitta musu, kuma akwai abin da Allah yake haranta musu. Saɓanin wasu al'ummai, duk al'umma da ta zo ta gabata, annabinta za a ce masa abu kaza halal ne a kanka, abu kaza haramun ne a kan al'ummarka. Jama'a mun fahimta? To idan suka yi abun da Allah ya haranta musu, kaga ba su ji tsoron Allah subhanahu wataala ba. Jin tsoron Allah shine su bi abun da Allah yake so kuma su bar abun da Allah baya so. Malamai suka ce jin tsoron Allah yana da fawaid wa thamarat, suna da fa'idodi. Jin tsoron Allah kadai yana sa mutum ya samu nishaɗi da kwanciyar hankali a zuciyarsa. Idan za ka ji tsoron Allah, to Allah ya isa maka komi a rayuwa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, kamar a wata aya. Duk wanda ji tsoron Allah cikin komi na rayuwa, to Allah zai sanya maka sauƙi a rayuwa. To Allah ka ƙara mana jin tsoronka. Sannan kuma shi jin tsoron Allah shine babban alamar da kowa zai nuna gaban Allah ya shiga aljanna. Duk wanda ya kuskure ya je gaban Allah subhanahu wataala bai zo da takardar jin tsoron Allah ba, to ba shi ba shiga aljanna. Allah ya datar da mu. To sai ya ce aya ta gaba.
أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين؟ الله ربكم ورب آبائكم
Yace atad'una ba'lan wa tadharuna ahsanal khaliqin. Yanzu shin ku za ku bauta ma ba'lan? Malaman tafsiri sun yi saɓani gun kalmar ba'al. Wasu ka ce gumki ne da ke da suna wannan, gumki ne ma'anar da ke da suna ba'al. Wasu ka ce a'a, ba'al wata mace ce da suke bauta mata. Jama'a mun fahimta? To kowanne ma'ana dai ka ɗauka daga cikinsu, to bai dace a bauta masa ba, domin ba wanda ya cancanta da bauta sai Allah subhanahu wa ta'ala. To shi ne ce a tad'una ba'alan, za ku dinga bauta wa watan ba'al, gumkin da ake kira ba'al. Nan ya ce a tad'una ba'alan, ma'anar a tad'un ai a ta'budun, kamar da Allah yake cewa innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wanda suke girman kai game da bautata, kaga an ibadati da'awati ma'ana kenan ko, game da kiroƙona, sai Allah ya kira shi ibada. Annabi ya ce kuma addu'a'u wato mukhul ibada, ita addu'ar gaba ɗaya ibada ce. To shi ne yake cewa atad'una ba'alan, yanzu za ku dinga bauta ma wanda bai cancanta da abota masa ba, gunkin da kuka sassaka har kuka sanya masa suna ba'al, wanda ba shi yayi kansa ba har ya sanya ma kansa suna. Wa tadharuna ahsanal khaliqin, kuma ku daina bautar wanda yake watan ahsanal khaliqin, wanda ya kware kyakkyawa, wanda ya kware wajen halittar bayunsa. Ka dibi iri yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ɗan annabi Adam. Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah ta haƙiƙan mun halicci mutum a kyakkyawar halitta, yadda Allah ya ka kyakkyawa son kowa ki wanda bai samu ba. Allah ya yi ka, ka dibi irin yadda Allah ya tsara namiji. Akwai abun shawa da abun kallo tattare da namiji. Allah subhanahu wa ta'ala ya maka idanu ma sha Allah, sannan kuma ya maka baki, ya maka hanci, ya maka kunne. Da Allah ya ga dama, da sai Allah ya maka ijiya guda tsakar kai ba za ka yi kyawu ba, sai Allah ya maka biyu don ka ba da shawa, kuma sai Allah ya ƙara maka wani abu na kyawu, shine gemi da ke fito ma maza ko. Wannan wata wani ƙawace da Allah yake ƙawatar da maza da shi. Baka ji abin da manzon Allah sun suke cewa ba, wacan mala'iku suna wa tasbihi, suna tasbihi wa duk wanda yake ya aje gemi, suna masa addu'a. Sunna ce ta annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Daga mu ji tsoron Allah, mu dinga tsaye da gemma, mu daina aske gemma. Bal ma Muhammad bin Salih bin Usaimin alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa haramun ne, haramun ne, haramun ne aske gemi. Yace kai wanda yake aske gemin, halakakin da yake aske gemi sabon Allah yake yi. Yace kuma kuɗin da aka aske geme da su kuɗin haramun ne. Jama'a mun fahimta? Allah ya dace da mu. Daga ƙalubale gare ku masu aski. Wallahi ko mutum ya ji tsoron Allah ko Allah ya kama sa. Usaimin ya ce mana dai watan cin kuɗin da ake aska gemi haramun ne. Ya ce saboda aska gemin haramun ne, kuma kayi abun da yake haramun ka samu kuɗi, kuɗin sun haranta gare ka. Allah ya kare mu. Don haka watan ya ce atad'una ba'lan, za ku dinga bauta mu gumkin da ake kira ba'al, wa tadhruna ahsanal khaliqin, ku bar wanda yake kyakkya, wanda yake ahsanal khaliqin, gwani a wajen halitta, wanda ya halicci mutum a cikin kyakkyawan halitta. Ai Allah ya kai gwani a wajen halitta ko? Da Allah ya ga dama sai Allah shi ka kana jin ciki, sai Allah ya maka cinye guda biyu kana tattakawa, hannaye kana bubbugawa. Kaga wannan ni'ima ce mai girman gaske ko? Allah mun gode maka akan wannan ni'imar. Allah mun gode maka akan wannan ni'imar. Sai Allah yake cewa Allah rabbukum, Allah rabbakum wa rabb abaikum al-awwalin. Ubangiji Allah shine wato rabbakum, Ubangijinku. Duk duniya wannan kalmar Allahu ba wani makhluki da ake kiran shi da wannan kalmar sai Allah subhanahu wataala. Lafzul jalala ne wanda Allah yake banta da shi, amma kalmar rabbu ana iya kiran wani da wani wanda ba Allah ba a kira shi da rabbu ko kadibi da ali ilah ana kiran wani wanda ba Allah ba da ilah, amma kalmar Allah Allahu ba wanda ake kira da ita sai Allah subhanahu wataala. Yanzu mai gida a gidansa ana iya kira a ce masa rabbul baiti, mai gida ya halitta a lugha wannan kuma ba laifi. Mun fahimta? Rabbul usra, chef de famille sai a ce rabbul usra, amma kalmar Allah shi ɗaya ya cancanta da a kira sa da wannan. Kamar da ilahu ana kiran wani abin bauta ilahu, Allah ya sha kira aliha aliha, kaga akwai su ko, amma Allah shi shi kadai ne wato kalmar da take da yawa kuma a cikin Alƙur'ani. Malaman ƙididdiga sun bibiyi Alƙur'ani mai girma. A Alƙur'ani mai girma kalmar da tafi kowace kalma yawa ta ce kalmar Allahu. To zan ba ku assignment, zan ba ku aiki.
Gobe sai ku zo min da shi. So nawa aka kira Allahu a Qur'ani? Ba zan gani ba, gashi rubuce. So nawa? Allah ya dace da mu. Allah rabbakum wa rabb abaikum al-awwalin. Allah shine Ubangijinku, sannan wa rabb abaikum al-awwalin shine ubangijin uwayenku da suka gabata, kakanninku da uwayenku suka wuce. Ka san kowane mutum watan yana buga gaba ne da gidansu da kakansa da uwarsa da kakanninsa, ko kowane mutum yana takama da gidansu ne, musamman ma Laraba. Su babban abin da yake birga su ya zamanto suna ba da protection game da uwayensu. Mutum fa zai taso a Larabawa sai ya iske ana faɗa da ko an yi faɗa kakanninsa da uwaye, sai ya shiga watan wannan yaƙin don ya ba da gudunmuwa wa kakanninsa. Ba su taɓa ganin shi ba, bai taɓa ganin su ba, amma saboda sunan gidansu ne sai ya shiga wannan faɗan. To shine Allah kullum yake buga musu misali ga uwayensu. Allah ya ce Allah rabbakum, Allah shine Ubangijinku, wa rabba abaikumul awwalin, kuma uwayenku na farko shi Allah shine ubangijinsu. Ai shine wanda ya samar da ku tun babu ku, sannan kuma ya samar da mahaifanku tun babu ku. Wanda ya san ka tun ba a yi ka ba, ya san mahaifinka tun ba a yi shi ba, kaga shine ya cancanta da ka bauta masa. Sai Allah ya ce
فكذبوه فإنهم لمحضرون إلا عباد الله المخلصين وتركنا عليه في الآخرين.
Allah ya ce fakazzabuhu, sai mutanen su karyatar da shi. Wani mutane ne? Malaman tafsiri mafiya yawan suka ce Banu Isra'ila ne. Wannan annabi Ilyas cikin Banu Isra'ila, an turo shi ne zuwa ga Banu Isra'il. To Allah ya ce fakazzabuhu, sai Isra'ilawa suka karyata annabin Allah annabi Ilyas. Fa innahum lamuhdarun. Allah ya ce tabbas wallahi gobe alkiyama, Allah ya ce lamuhdaruna, za mu halarto da su cikin wutar jahannama. Allah ya kare mu. Ba a duniya ba ai musu wa'azi ba su ji ba, to Allah ya kare su. Sai Allah ce fakazzabu, sai suka karyata shi. Fa innahum lamuhdarun, Allah ce su kam maƙaryatan da suke ƙaryata annabawan Allah, Allah ya ce lamuhdaruna, za mu bijiro da su a cikin wutar jahannama. Sun zo ko ba za su zo ba? Sai sun zo, tunda Allah ya ce lamuhdarun, za su halarto a jahannama, wallahi sai sun halarto. Sai Allah ce illa ibadallahi al-mukhlasin, banda bayin Allah al-mukhlasina masu yi dan Allah subhanahu wataala, banda bayin Allah al-mukhlasina wanda suke yi dan Allah subhanahu wataala. Kaga Allah yana ƙara maimaita muna kalmar ikhlasi domin mu ƙara gane girman al'amari, cewa duk abin da za ka yi wallahi ka yi dan Allah. Duk abin da za ka yi, za ka yi sadaka, ka yi dan Allah subhanahu wataala. Ka karanta Alƙur'ani, ka yi don Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wani aikin alkhairi da za ka yi, yi ƙoƙari ka yi don neman yardar Allah. Sahabban annabi Muhammad, saboda yi don Allah, ɓoyewa don Allah, ka hata ƙur'ani idan mutum zai karanta a gidansa sallar dare, ƙasa-ƙasa suke yi da sautinsu. Wata ranar shugaban halitta annabi Muhammad ya biyo gidan ɗaya daga cikin sahabbansa da ake kira Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu wa arda. Manzon Allah ya ji sa mutum ne mai daɗin sauti wajen karatun Alƙur'ani. A san Ƙur'ani idan wanda ya iya sa yake karanta sa, sai ka ji kana jin daɗi, kana jin shauƙi. Amma wanda bai iya karantawa ba, in ka san sa in yana karanta sai ka dinga ɓata rai. To manzon Allah da ya ji Abu Musa al-Ash'ari yana karanta Alƙur'ani, ya ce laqad utita mizmaran min mazamiri ali Dawud. Ya ce haƙiƙan Allah ya baka sauti daga cikin sauti iri da aka baiwa annabin Allah annabi Dawud. Ubay bin Ka'ab, manzo Allah ya shaidi haddasa, ya san da mahaddaci ne na gidan gaba. Annabi addu'a ya ce ya Allah na gode maka da ka sanya cikin al'ummata akwai Ubay dan Ka'ab. Wata rana ana sallah a garin Madina, shugaban halitta annabi Muhammad shine Imamu, shi ke ba da sallah. Manzon Allah ya ɗauko Ƙur'ani yana karantawa, domin Ƙur'ani yana da mu'jiza. Duk karatunka wata ran zai iya ɓallame ka, ko ka nemi aya ka nema ta ƙi tahowa. Wannan ya sha faruwa da ko yana ya faru da annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaka ba abin mamaki ba ne a Ramadan ya faru gare ka. Manzon Allah ma da aka sauka wa Qur'anin, watan ya yi masa wannan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo ayar ya kasa kucewa gaba, har ta kai manzon Allah ya yi ruku'i sallallahu alaihi wasallam. Ana sallamewa sai annabi ya tambaya aina Ubayy bin Ka'ab, ina Ubayy dan Ka'ab? Ai ka san ko ya kai mahaddaci ko wannan ya huce gangaro. Annabi ya ce ina Ubayy? Ya ce ha ana za ya Rasulullah, gani ya annabin Allah.
Manzo Allah ce baka fahimci abin da ya faru ba ne? Yace wallahi na fahimta annabi, na gano cewa ayar gaba ta kamanta ta ne. To me yasa baka tada ne? Yace haba, ni annabin Allah kuma na isa, ni na isa annabin Allah. Kaga suna yi dan Allah, suna yi dan Allah wallahi. Shi yasa in kana son al'amarin ka ya ci gaba, kaga cin nasara a koda yaushe, ka dinga yi dan Allah. To sai Allah ya dinga ka maka doki a ta ko ina. Allah ya ka taimake mu da yi dan kai. Wallahi baka gane yi dan Allah shi na da amfani sai an zo gaban Allah subhanahu wataala, kaga irin girman lada da Allah ya tanada maka. Duk annabawan Allah suna yi dan Allah ne wallahi. To ni da kai in za mu yi aiki mu yi dan Allah subhanahu wataala. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين، مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Musu Allah ba umarce su ba face sai dan su bauta wa Allah suna masu tsarkakewa dan su yi dan Allah subhanahu wataala. Malam, duk abin da za ka yi wallahi ka yi dan Allah. Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu wa arda, kusan yayi khalifanci bayan rasul Usman dan Affan. Aliyu ya kasance mutum mai aikata aikin alkhairi. Jama'a gida gida yake bi yana taimakawa lokacin da kowa ya shiga kwana. Sai mutum ya hito sallar subahi sai ya iske buhun alkama da gwangwanin mai a bakin gidansa, sai ya rasa ya aka ya samu wannan abun, waye ka masa? Aka aza gada akan a gano mai wannan alkhairi. Wallahi Allah bai ba su nasara ba. Sai da Allah ya masa rasuwa aka zo masa wankan gawa, an gano wajen ɗokar buhun alkama ɓangarensa har ya shanye, wato ya yi tagara wajen ɗauko kaya. Suka ce wannan fa alkhairin ga mai yi sa. Kai don Allah sai Allah ya taimake ka a rayuwa, kuma yi don Allah sai Allah ya tallata ka duniya kowa ya san kana yi. Allah ya taimake mu. To shine Allah yake cewa illa ibadallahi almukhlasin, banda bayin Allah masu yi don Allah ba za su ba shiga azabar Allah ba. Duk mai don Allah, Allah ce za mu kare shi da azaba. Azabar tamu ce kuma su bayinmu ne. To tunda sun yi dan mu, Allah ce za mu ba su kariya ta gidan gaba. Sai Allah ya ce
وتركنا عليه في الآخرين سلام على إلياسين.
Allah ya ce wa tarakna alaihi fil akhirin. Haka musu Allah subhanahu wa ta'ala muka bar labarin annabi Ilyas a Alƙur'ani da ma al'umma da suka gabace mu suna ambatar annabin Allah annabi Ilyas. A wurare da dama a Ƙur'ani Allah ya kira Ilyas. To Allah ya ce wa tarakna alaihi fil akhirin, haka musu Allah muka bar yabo kyakkyawa wa mutanen baya, suna karanta tarihi kuma ana gayin alkhairi a kansa. Sai Allah ya ce salamun ala Ilyasin. Allah ya ce amincin Allah ya tabbata akan Ilyasin. To malaman tafsiri sai suka ce can Allah ya ce Ilyas, nan kuma aka ce Ilyas Ilyasin. Suka ce irin wannan kalmomin suna da yawa a cikin Larabci, irin Mikal sai a ce Mika'il da sauransu. To shi duka dai mutum guda ne, Ilyas kin shine Ilyasin kin. To Allah ya ce salamun ala Ilyasin, amincin Allah ya tabbata wa annabin Allah annabi Ilyas. Sai Allah ya ce inna
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Allah ce inna kadhalika najzil muhsinin. Musu Allah kamar dai hakan gane muke sakan kama bayinmu wanda suke watan almuhsinina, masu kyautatawa. Yadda muka sakan kawa annabi Ilyas ya zamanto abun kwatancewa al'umma, ana gayin alkhairi a kansa, haka duk bawan Allah da zai yi aiki don Allah, Allah ce musu Allah muke sakanya kuma mun saka masa. Zai saka ko ba zai saka ba? Wallahi ka riƙe Allah shikenan sai ka huta a rayuwa. In ka riƙe Allah, in Allah ya ce sai kai, wallahi shikenan ka kare. Kowa ma ya juya maka baya. Allah ya datar da mu. Sai Allah ya ce
إنه من عبادنا المؤمنين.
Allah ya ce innahu min ibadina almu'minin. Lalle shi annabin Allah annabi Ilyas yana cikin bayan Allah almu'minin. Mana suka ce ma'ana almukhlisina, masu yi dan Allah subhanahu wataala. Yayi abun ne da gaske kuma dan neman yardan Allah subhanahu wataala. Kamar misalin irin azumin nan ne fa, kayi dan Allah ba dan gidanku ana yi ba. Kasan wani ya taso ya iske ana ibadar a gidan, ana azumi, sai ya yi dan mutanen, dan kada a ce bashi kawai. A'a, ka yi dan neman yardan Allah, dan Allah ne ya ce ka yi, sannan kuma ka yi dan neman yardarsa. Allah ya datar da mu. Sai.
Sai Allah ya ce
وإن لوطا لمن المرسلين.
Allah ya ce wa inna lutan laminal mursalin, lalle tabbas annabin Allah annabi Lutu laminal mursalina, yana cikin manzannin da Allah ya turo. Annabi Lutu ya yi zamani da annabin Allah Annabi Ibrahim. Jama'a mun fahimta, sun yi lokaci ɗaya da annabin Allah Annabi Ibrahim. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya annabi Lutu daga cikin mabiya Annabi Ibrahim ne, sai Allah ya darajanta sa, ya kimanta sa da annabta, don ba wani abu a duniya da ya kai annabta, ba wata kyauta da Allah zai maka a rayuwa kamar a ce an baka annabta, an kare duk wani matsayi, wata gala ta ƙarshe, duk wata gala a duniya tana ƙarƙashin gala ta annabta. Jama'a mun fahimta, don duk wanda yake a duniya yana bin karantar annabawa ne. To idan aka ce an ba mutum annabta, an ƙare komi kidan. To sai Allah ya zaɓe sa, kuma annabtan nan fa a'a wai ba gidanku ake dibawa ba, a'a Allah yana dibin cancantara ne, cancanta Allah yake dibi, ka cancanta sai Allah ya baka. Kamar ilimi ne haka. Allah subhanahu wa ta'ala a hadisin shugaban halitta annabi Muhammad ya ce inna Allah yu'ti duniya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu. Allah yana ba da duniya da wanda yake so da ma wanda bai so. Za ga mutum bai ma Allah komai, amma sai Allah ya bashi duniyar. Wannan ma Allah yake so sai Allah ya bashi duniyar, amma fa imani Allah baya bayar da shi sai da wanda yake so. To idan Allah ya yi ka malami, wallahi Allah ya kimanta ka. Idan Allah ya yi ka malami, wallahi Allah ya kimanta ka. Ka san wani yana nan gani yake kaskanci ne a rayuwa, wai ya zama malami kaskanci ne. Shi kuma duk yanzu ka dibi duk wani mutum a rayuwa yana ƙarƙashin jagorancin malami ne, ko ba haka ba ne? Wa ke ba da sallah? Eh, malami ko? Ya ka zo ɗamu aro, wa ke ɗarwa maka arme? In ka aihu, wa ke zai wayar da maka suna yanke rago? In ka mutu, wa ke zuwa ya maka wanka? Wa ke maka sallah? Can wa ke yi wa addu'a? To malami ya gama kowa kenan. Shi yasa shi malami kowa ɗan fartin shi ne. In kana malami kowa naka ne, fartin kowa naka ne. Wancan ya zo da man kai na Allah ne, aikin ka aikin Allah. Allah ya dace da mu. To babban ni'ima cikin rayuwa Allah ya shi ka malami, Allah ya ƙare maka daraja wallahi. Shi yasa duk malamin da Allah ya ba ilimi, to Allah ya soka da alkhairi. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Wanda Allah ke nihi da alkhairi sai Allah ya fahimtar da shi addini. To da an fahimtar da kai addini fa, Allah yana son ka gane cewa ka sha bamban da su wallahi. Ka sha bamban. Shi yasa idan aka samu Allah ya sa mutum riga ta malinta, to akwai wasu ababen da halal ne gare sa, amma kuma sai su zamanto haramun gare sa. Irin zama saman titi ka ci abinci, kaga dole sai an kiyaye ko? Irin 'yan mata mata haka ana 'yan mai sai dole sai an kiyaye. Ababe da yawa wanda musulunci bai haranta maka ba, amma saboda kare rigar malanta ba kai kanka ba, saboda malanta riga ce ta mi ta annabawa, to don kare wannan rigar sai ka haƙura gare su. Allah ya dace da mu. Kana son ka fito ka je place public, kai ma ka zo ka zauna ka sha Lipton, amma kuma ana dibin ka guduwa, kai shugaba ne, Imam ne cikin al'umma, sai ka rage. To Allah ya dace da mu. Allah ya ce wa inna lutan laminal mursalina. Annabi Lutu dai sha cikin manzannin da Allah ya aiko. Kalmar annabi Lutu Allah ya kira sa a Qur'ani so 27 cikin Alqur'ani. Allah ya muta Lutu Lutu a Qur'ani so 27. To Lut an aika shi ne zuwa ga mutanen da suka zamanto suna sabon Allah na luwaɗi, suna auren jinsi, namiji ya zo ma namiji, wanda musiba ce. Annabi suke cewa la'anallahu man amila amala qauma lutin. Allah ya tsine ma duk wanda yayi aiki irin aikin mutanen annabi Lut. Duk wanda zai luwaɗi tsinanne ne a wajen Allah subhanahu wataala. Amma lalacewar al'ummar zamani da kuma son duniya don a tara, mutum zai iya biyan kuɗinsa ya je Saudiya don ya yi luwaɗi. Don bokansa ya sa masa a kai cewa dole sai an yi wannan abun. Allah ya kare mu. Luwaɗi musiba ce. Mun karanta a tafsirin shekara 2 suka gabata, mun karanto irin haɗarin luwaɗi. Allah wallahi sharrin da ke cikin luwaɗi ya yi coronavirus. Ya yi coronavirus. Mutane gane wani abu, ai da gwamnati ta gane sharrin da ke cikin luwaɗi, to ina jin da ta ɗauki mataki wa al'umma.
Dan ya haiku coronavirus haɗari. Shi yasa a musulunci idan mutum ya yi luwaɗi, hukuncin kisa ne, kai tsaye kashe shi ake yi. Idan mutum ya yi luwaɗi aka kama shi da shaidu, kawai kashe su za a yi. To Allah ya ce wa inna luta laminal mursalin. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
إذ نجيناه وأهله أجمعين.
Allah ya ce idh najjaynahu wa ahlahu ajma'in. Ka tuna ka ambata musu lokacin da muka tseratar da shi wa ahlahu, Allah ya ce da kuma watan mutane suka yi imani, ba fa iyalinsa ba, a'a, ana nihin mutanen da suke tare da shi. Domin a matsayinka na mai da'awa, to al'ummar take tare da kai ahalinka ne. Jama'a mun fahimta? Shi yasa shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, watan kullun yana ƙauna al'ummar take tattare da shi. Kafin maka ce suka yi manzo Allah suka yi, Annabi ka kore wa'annan talakawan sai mu mu zo mu zauna. Annabi ya ce kai, ni ba zan iya kore su ba, tunda suka zo da su za a yi. To ahalikinsa ana nihin masu imani kenan, sun zama family saboda sun haɗu akan mi, akan jin tsoron Allah subhanahu wataala. Kuma abin da mutane za su gano a nan shine dangantaka ta addini ta fi dangantaka ta zumunta ta jini. A ce addini ne ya haɗa ku, addini ne ya haɗa ku, ya fi a ce zumunta ta jini ce ya haɗa ku. Wallahi ba ka gane wannan sai in kun zo aljanna. Duk wanda kuka yi aikin Allah tare da su za ku haɗu su a aljanna. Amma ‘yan uwanka na jini wa Allah ya dacar da mu, akwai magana ƙasa. Da aka zumunta ta addini ta fi zumunta ta jini. Mutum nawa ne suka rabu da danginsu, uwa da uba da yanne da ƙanne da mata, saboda addinin musulunci suka dawo suna musulunci. Garin Makka fa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi hijira, akwai wanda ya bar dukiyarsa, mai kuɗi ne, ya bar dukiyarsa baki ɗaya, ya bar mahaifinsa, ya bar mahaifiyarsa, ya bi shugaban halitta Annabi Muhammad. Sai ya dawo garin Madina inda abinci sai an dafa a bashi. Imani da Allah subhanahu wa ta'ala ajma'in, Allah ce baki ɗaya musu Allah muka taimake su a rayuwa. Sai Allah ce illa
إلا عجوزا في الغابرين.
Allah ce illa ajuzan fil ghabirin, banda watan wata tsohuwa, ita ce matar annabin Allah Annabi Lut. Na faɗa cewa ba dole ba ne don kana mai da'awa ya zamanto a samu matar ka 100% mai imani, domin an samu annabawan Allah sun zauna da matan da suke kafirai, amma bisa mi, bisa jarabawa, don Allah ya jarrabe su ne fa. To shi yasa ni da kai in za mu aura, tuni Annabi ya ba mu shawara. Wai kun san mace take tana taimakawa namiji wajen bautar Allah? Mace tana taimakawa namiji wajen bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma fa in Allah ya datar da kai da mace mai imani, in Allah ya datar da kai da mace mai imani, to wallahi ka wanki, ka more, kuma ka canka ka tabki wallahi. Shi yasa wanda ya samu mace ta gari, to malam hatta kiba wallahi ka dinga na kiba ka ga me dalili, ka rasa me dalili, saboda ana ba shi kariya ta musamman. Amma wani ya haɗa matan kuma gashi na sai a hankali. Tuni manzon Allah yake cewa tunkahul mar'atu li arba'in, limaliha wa li jamaliha wa li hasbiha wa li diniha. Annabi ce ana auren mace dan ababe guda huɗu. Duk wanda zai aure ba zai huce wannan hudun ba galiban. Limaliha, wani ya fi son ya aure mace don duke ta, Malam Jabir. Wani ya fi son ya tashi aure ya samu hajjiya, ita ke da motarta da gidanta, ita ke da kudinta, ta je Kano ta yi sayayya, ta wuce Dubai ta turo kaya. Shi dai kawai aiki sai ya dinga soma yara kush kawai. Wani hasbiha, wani kuma ya fi son ya aure mace dan dangantakarta, ita diyar su wane ce, diyar Alhaji wane, ko kuma diyar honorable wane, ko kuma diyar wane wane kaza haka. Kawai shi dai saboda in ta taso kawai yana babakere, ai mu ai sarakunan su wane ne. Wani annabi cikin wani in ya tashi wali jamaliha, irin zamanin matasan yanzu abin da ke ruɗe su kenan, kyawu. Wasu suna auren mata don kyawunta ne. Wallahi wani ya ƙare maka zanen irin yadda ke son mace babu addini, ya ce kai malam wallahi ni fa na fi son fara doguwa mai kwalakwalan idanu, mai fi wanda ya kote, mai mishiriya, kuma duk Allah sai shi bashi, kuma sai ya zo ya wahala wallahi. Wani malami yake cewa man tazawwaja almar'ata li jamaliha asha mahmuman.
Duk wanda ya auri mace dan kyawanta, ya ce ina tabbatar maka kara ya cikin damuwa wallahi. Ko ta taimaka barazana da kyawanta ko kuma aljinu su hana maka zaman lafiya. Ba haka ba ne? Wani abu ne ke faruwa kenan. To in zaka aura, na ce fa alayka bi zati din. In zaka aura, ka auri mace dan addininta. Wallahi in ka aure mace dan addininta ka more. Ita ce ake kira almar'a salihah, wanda in ka kalle ta ta ƙayatar da kai. In ka ce ta yi, tana bin umarninka. Sannan kuma idan kai rantsuwa a kanta, ba ta ma yarda ta yi abin da zai jayo ku yi rantsuwa. Idan kuma ka yi bulaguro, ta kare dukiyarka da mutuncinka. Allah ya taimake mu da mata na gari. Allah ya taimake mu da mata na gari. To shine nan Allah ya ce illa ajuzan fil ghabirin, sai dai istisna'il munqati akai, banda matarsa. Matawa matar annabin Allah annabi Lot. Allah ce fil ghabirin, tuni mun kaddara cewa tana cikin wannan za a halakar. Ka dibi annabin Allah ne fa, ai in soyuwa ce ma kowa ya fi son matarsa akan komi ko? Wasu ma sun fi son matarsu akan uwayensu. Ba haka ba ne? Wallahi wani daidai da irin abinci, yadda matarsa za ta more abincin da za ta ci, wasu ba ta cin wannan abinci. Yadda matarsa za ta sanya tufafin da za ta tufafin sakawa, uwarsa ba za ta sa wannan kayan ba. To amma Allah ya ce nan ban da matarsa ba za ta zama to cikin wanda za a tsiratar ba. Fil ghabiri, za cikin halakaku. Allah ya kaddara mata halaka. Sai Allah ya ce
ثم دمرنا الآخرين وإنكم لتمرون عليهم مصبحين
wa bil layli.
وبالليل أفلا تعقلون.
Allah ya ce thumma dammarna al-akharin, sannan musu Allah muka halakar da al-akharina, wa'inda suke na daban, wa'incan sauran da ba su ba a tsiratar da su ba. Allah ya ce sai muka halakar da, muka darkake su. Za mu zo mu ga me Allah ya musu. Sai Allah ce wa innakum, lalle ku mutanen Makka Larabawa, latamurruna alaihim musbihina, kuna biyawa akan wa'annan mutanen da Allah ya halakar musbihina da sassafe. Allah ya ce wa bil laili, haka ma da dare Allah ya ce kuna biyawa, kuna ganin alamun ƙasar su da inda Allah ya halakar da su. Sai Allah ya ce afala taqilun, ashe ba za ku hankalta ku gano girman Allah subhanahu wataala ba? A Qur'ani suratul Hijr Allah yake cewa falamma jaa ala lutin mursalin.
فلما جاء آل لوط المرسلون.
Sai me ya faru?
فلما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم كنتم قوما مسرفون.
Allah ya ce falamma jaa ala lutin mursalin ay mursalun, lokacin da manzanninmu suka zo wa iyalin mutanen annabi Lot, bayan sun fito daga wajen annabin Allah Annabi Ibrahim, sai Allah ya tura su gun annabin Allah annabi Lot. Qala innakum qaumun munkarun.
قال إنكم قوم منكرون.
Sai annabin Allah annabi ne ce innakum qaumun munkarun, lalle ku mutane ne watan abun kiyama, wanda mutane ne wanda mu san ku ba. Mala'iku ne suka zo wa annabin Allah annabi Lot a cikin garinsa da luwaɗi ya zamanto ruwan dare game duniya, luwaɗi ake yi. Mala'ikun suna sauka gidansa, sai ya ce masa innakum qaumun munkarun, ku mutane ne wanda ni ban shaida ku, ban gane ku ba. Sai suka ce
قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون.
Qalu, sai suka ce bal ji'naka bima kanu fihi yamtarun, mun zo maka ne da abun da suke kasa gaskatawa, suka ƙaryata da shi, mu manzannin Allah subhanahu wataala ne. Sai suka ce wa atainaka.
وآتيناك بالحق وإنا لصادقون.
Suka ce wa atainaka bil haqqi, mun zo maka da al'amari na gaskiya, cewa fa Allah subhanahu wataala ya ka ƙarshen ta'addancin luwaɗi a wannan ƙasar. Da haka atainaka bil haqqi, mun zo maka da albishir na gaskiya, wa inna lasadiquna, mu masu gaskiya ne a cikin zancen mu. Sai Allah ya ce fa asir
فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون.
Allah ya ce fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl. Annabin Allah annabi Lut suka ce masa kayi ƙoƙari ka tattara masu imani ku bar gari da dare, Jama'a muna fahimta? Su bar gari da dare, wattabi adbarahum, kai annabin Allah ka tura su sai ka biyo bayan su, wala yaltafit minkum, kad wanda ya juyo ya dawo baya, wamdu haythu tu'marun, ku kama hanya ta inda Allah ya umarce ku. Sai Allah ya ce
وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين.
Allah ya ce wa qadaina, sai musu Allah muka yo wahayi ilaihi zuwa ga annabin Allah annabi Nuhu, zalikal amr, wancan al'amarin fa, wani al'amari kenan na uquba da azabar za a mutanansa, haula'i maqtu'un musbihin, cewa da sassafe da safe za a yi musu azabar. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce
وجاء أهل المدينة يستبشرون.
Sai ga mutanen garin na annabin Allah annabi Lutu sun zo, yastabshiruna, suna wa junansu bushara, suna wa junansu albishir cewa an samu baƙin maza a cikin gari. Me suke buƙata? Suna son su je su yi luwaɗi da su, mala'ikun Allah ba. Sai Allah ya ce
قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون.
Ƙala, sai annabin Allah annabi Lutu ya ce inna ha'ula idaifi, haba al'ummata, wannan fa baƙi na ne, baƙi ne na yi, fala tafdahun, kakku kunyata ne a cikin su mana. Ta ya ni a matsayina na annabi a cikin ku in yi baƙi kuma ku zo kuna neman ku yi liwaɗi da baƙina, ai ya kamata a ce akwai kunya a tattare da ku. Jama'a mun fahimta? Sai suka ce
واتقوا الله ولا تخزون.
Ya ce wattaqullaha wala tuhzun, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, kada ku sanya min tansiyon, kada ku tada min hankali a rayuwa. To sai suka ce masa
قالوا أولم ننهك عن العالمين.
Qalu, sai suka ce wasa awalam nan haka anil alami, ashe ba nan muke zama da kai ba annabi Lutu, muka ce ba mu buƙatar baki cikin gari, in dai ka san ba za ka bar mu more ba, to a daina yin baki kwata-kwata a cikin garin nan. Jama'a mun fahimta? Ba mun ce ka daina yin baki ba cikin gari. Sai Allah ya ce
قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين.
Qala haula'i banati in kuntum fa'ilin, ya ce wa'annan ƴaƴana mata ne, ma'ana wa'annan mata ne da Allah ya halitta don ku more a rayuwa, in har kun je ku yi abin da Allah ya sanya ku na ku auri mata ku yi kwanciya da su ba maza ba. Sai Allah ya ce
لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
Allah ya ce la'amurka, ina rantsuwa da rayuwarka ya annabi Muhammad, innahum lafi sakratihim, wallahi suna cikin maye, sun ɗiwance lokacin suke wannan abun. In ba dan lalacewa ba, ta yaya su ga mala'ikun Allah su ce suna buƙatar su yi sabon Allah da su? Wani malami wata waye wani da ya kalla shi mala'ikan mutuwa ya ce wancan shi yake abun bai sai ya dago wajen gishin shi ba. Sai Allah ya ce
فأخذتهم الصيحة مشرقين.
Allah ce fa akhadhatuhum as-sayha, sai tsawa, ma'ana azabar mu ta Allah ta kama su, mushriqin, a daidai lokacin da rana take fitowa. Sai Allah ya ce
فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل.
Allah ya ce faja'alna 'aliyaha safilaha, sai musu Allah muka mayar da kasanta ta koma sama, sama kuma ta dawo ƙasa. Jama'a mun fahimta? Hukumar da Allah ya musu kenan. Su liwaɗi suke yi, sai Allah ya cicciɓe ƙasan, ya sa mala'ika ya cicciɓe ƙasan. Ɗan Abbas ya ce can sama mala'iku suna jin kukan kaji, ga su sun yi kusa gare su. Akai sama da su da su bahin, sai Allah ya juye ƙasa da su. Allah ce faja'alna 'aliyaha safilaha, sai muka mayar da saman ta komo ƙasa, ƙasa kuma ta koma sama. Wa amtarna alaihim, Allah ce kafin hakan ta faru musu Allah mun yi musu ruwan duwatsu. Wa amtarna alaihim hijaratan min sijjil, musu Allah mun yi musu duwatsu, watan ruwan duwatsu daga jahannama, wanda kowane dutse yana ɗauke da sunan kafirin da zai halakar da shi, yana faɗowa kan mutum zai narke. Sai da Allah ya narkar da su kuma sai aka juye ƙasa da su. Sai Allah ya ce inna fi zalika
إن في ذلك لآيات للمتوسمين.
Allah ya ce inna fi zalika, lalle a cikin wannan karatun la'ayat, Allah ya ce akwai abun karatu, akwai abun wa'azi, akwai abun doka matsayin darasi Lil mutawassimin, da masu lura a rayuwa. Kai da kake yin luwaɗi, Allah ya ce muna aiho mai maka haka ba, ba za mu iya ba ne ba. Kaka ga Allah ya ƙale ka kana ta yi, a'a. Wallahi Allah yana tausaya wa al'ummar Annabi Muhammad. Ba don addu'ar da shugaban halitta ya yi muna ba, ya roƙa mana Allah cewa duk abin da za mu yi kada Allah ya kama wani shi sai mun je kiyama, da tuni Allah ya juye wannan duniyar baki ɗaya. Don Allah wani laifi ne ka san aiwa Allah a duniya a baya wanda ba a yin shi a yanzu? Mutanen Annabi Shu'aibu tauye ma'auni suke yi, Allah ya tattara su aka ƙone su. Annabi Lutu mutanen luwaɗi suke yi, Allah aka juye ƙasa da su. Mutanen Annabi Nuhu shirka suke yi, aka nutsar da su. Fir'auna kasa imani ya kangare wa Allah, Allah ya nutsar da shi. Yanzu ga yamin wani laifi ne ba wa Allah a rayuwa? Babu shi. Cin hanci da rashawa ya zamanto abun da ya zamanto wani yanzu cin hanci da rashawa wata sana'a ce wadda an maka oke ka je ka tai kawai. Jama'a ba haka ba ne? Galiban ma'aikacin nan gwamnatinmu kaɗan ne suke da imani na gun in amsa cin hanci da rashawa. Amma yanzu ka kamo tun daga sama, tun daga sama har ƙasa, ba inda ba a cin hanci da rashawa. An wuce cin hanci, har cin kunne ana yanzu. Talaka yana shan ƙarƙe ne ƙasar nan. Kuma wai abin da ke ba mutane mamaki, kullum gwamnati tana faɗa da cin hanci da rashawa. A ta'amurunan nasa bilbirri kenan. Ita tana cewa kad a yi, amma wancan sama ana yi. Sai ga an ɗauki ɓarawon da ya saci akuya, prokiyar ya masa febe zuwa gidan kwaso. Ga wanda ya waware kuɗi de miliyar, ba miliyon fa, de miliyar, shi ya ma taimaka ma ƙasa ai. Shi har kiran su ake fa a ba su tukuici na yabo, sun yi abin a zo a gani. Amma ɓarawon da ya sace bansuru yana ci an liƙe shi. Kai lahira akwai shari'a. Allah ya samu ji da imani. To shi ne Allah yake cewa inna fi dhalika laayatin lil mutawassimin. Nan fa akwai bayani, akwai aya da mutane masu lura. Sai Allah ce wa inna hala sabilun
وإنها لبسبيل مقيم.
Inna fi dhalika
إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Allah ya ce wa innaha, lalle al'amarin halakar da mutanen Annabi Lut labisabilin mubin, muqim. Watan akwai hanya, akwai abin da ya kamata kowa ya gano cewa in kai fa Allah zai iya yi maka. Sai Allah ce inna fi zalika la'aya, lalle a cikin wannan karatun akwai abun lura, akwai abun ɗoka a matsayin darasi lil mu'min da masu imani. To shi ne Allah subhanahu wata'ala yake cewa watan sai muka tsirtar da annabin Allah Annabi Nuhu. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
وإن وإن يونس لمن المرسلين.
Wa inna Yunusa. Mun ji wannan.
إذ أبق إلى الفلك المشحون.
Allah ya ce wa inna Yunus laminal mursalin, lalle annabin Allah Annabi Yunus laminal mursalina, yana cikin manzannin Allah subhanahu wataala. Jama'a mun fahimta, Allah shi na daga cikin annabawan da musu Allah muka aiko, akwai annabin Allah Annabi Yunus. Allah ce iz abaka ila fulk, yayin da yayi gaggawa zuwa ga jirgin ruwa almashhun da take cike da kaya da mutane. Me ya faru? Allah ya aiko Annabi Yunus zuwa ga mutanensa, ya je yayi wa'azi, sauran suka yi imani, sauran su kareta. Allah bai ba shi damar ya bar gari ba, sai annabin Allah ya kama hanya ya bar gari. Sai me ya faru?
فساهم فكان من المدحضين. فالتقمه الحوت وهو مليم. فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Allah ya ce fasahama, sai ga annabin Allah Annabi Lutu a cikin jirgin ruwa tare da al'umma. Jirgin ruwan sai yana bugawa gabas da yamma kamar dai zai nice zai fadu, saboda kayan da ke ciki su yi masa yawa. Sai ya ce to akwai buƙatar a yi ƙuri'a, duk wanda aka ɗauko sunansa shi zai fada cikin ruwa.
Ana yin ƙuri'a sai aka ɗauko sunan annabin Allah annabi Yunus. Shine Allah ce fasahama, sai ga annabin Allah ƙuri'a ta faɗo a kansa, fakana minal mudhadin, sai ya kasance a cikin bayan Allah subhanahu wa ta'ala wanda za a nitsar da su, wanda Allah zai nitsar. Sai Allah ce faltaqamahu alhutu, sai ga katotan jirgi, jirgi mai girman gaske, sai ya zo ya haɗiye annabin Allah annabi Lut. Jama'a mun fahimta? Annabi ne fa cikin annabawan Allah, Allah ya jarbe shi da wannan da'awa fa ya zo yayi wa'azi, yayi wa'azi, wasu suka yi imani, wasu ba su yi imani ba. Laifinsa kawai shine ya bar garinsa, Allah bai ce bai bar garin ba, kawai ya bar garin, Allah bai bashi izini ba. To mu yanzu ka dibe da malamai suka dawo cikin gari suka zauna ƙauye, ana can ana buƙatar karatu, ba haka ba ne? Wani ma ƙauyen su malami ne ya goma birni ya zauna, kuma ƙauyen su ba a iya sallah ba. Wa yake so ya je ya karantar da su? Jiran yake sai gwamnati ta ɗauko, ta ɗauki kuɗi ta ba su je su yi wa'azi, kawai musan kawai suke ne ba. Daga haƙƙi ne akan malumai su karantar da mutane addini, sannan kuma dole ku yi haƙuri akan wa'annan mutanen. Da ba a haƙura da manzo Allah bai haƙuri ba ko? Manzo Allah gidansu aka gaya masa maganganun da ba su suka ɓata rai, danginsa suka faɗa masa kalamai na fita hankali wanda mutum mai hankali ba za a gayawa ba. Amma sai annabi ya jure ya haƙura, kuma Allah ya ce ya kau da kai game da jahilai ko? To kai ma dole in kan gine idan ka taso a unguwa ko a gari, mutanen garin kuna da haƙƙi akan ka wallahi. Duk wanda Allah ya ba ilimi, to mutanen garin kuna da haƙƙi na ka karantar da su, mutanen unguwa kuna da haƙƙi na karantar da su. Wani fa jagorancin mutane yake sallafa daidai da so ɗaya shekara 10 bai taɓa juyowa ya mutane nasiha ba, bai taɓa juyowa ya ce mutane Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Amma fa da Alhaji ya fara rabon zakka, to har binsa yake ba takalmi. Allah ya sauwaƙe. To shine Allah yake cewa faltaqama hulhut, sai ya fada cikin ruwa, sai jirgin wato kifi ya haɗiye shi. Fakana wa huwa mulim, Allah ya ce yana abun zargi. Ya zo da abun da aka zarge sa domin ya bar garin Allah bai ce ya bari ba. Sai Allah ya ce
فلولا أنه كان من المسبحين.
Allah ya ce falaula an kana minal musabbihin, ba dan da ya kasance ba yana cikin masu tasbihi, masu ambatan Allah kafin haka ta faru gare sa ba. Malam suka ce wannan amfanin ka dinga tuna Allah tun jaraba ba ta zo maka ba. Idan kana cikin wadata Allah ya maka ni'ima, malam ka more rayuwar nan wallahi. Kada ka yarda Allah shi ba kuɗi kana shan wahala. Ka more, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka sa mai kyau, ka hau abun ƙwarai, kuma ka taimaka wa bayin Allah. Jama'a mun fahimta? Annabi cewa ya ta'arraf ila Allah fi raha, ka tuna Allah lokacin da kake cikin jin daɗi, lokacin da kake cikin walwala, lokacin da kake cikin ni'ima, sai Allah ya tuna ka fi shiddati, lokacin da kake cikin damuwa. Ka tuna Allah lokacin da ka more rayuwar nan, sai Allah ya tuna ka lokacin da kake cikin damuwa. Sunna ce ta Allah, in dai har zaka dinga tuna Allah a lokacin da Allah ya maka ni'ima, to Allah ya maka alkawalin zai dinga tuna ka lokacin da shiga cikin wahala. Jama'a mun fahimta? Shi yasa suka ce mutanen duniya kashi huɗu ne. Kashi nawa ne? Akwai wani min nari ila nari, Allah ya kare mu. Shi wani duniyan ma wahala yake sha, huta yake, cikin tashi hankali yake, babu abincin kirki, babu ruwan shan kirki, babu tufafin kirki, babu abun hawan ƙwarai, babu gidan ƙwarai, sannan kuma gashi ba sana'ar ƙwarai, ba wani abu da yake shi dai gashi nan kullum cikin wahala. Sannan kuma duk da haka nan gashi bai bar shirka ba, bai bar sata ba, zina bai bari ba, yan guje-guje duk shina yi, yan bushe-bushe da yan tuttura duk shina turawa, sai shi mutu kuma sai Allah shi tura shi wuta. Allah ya kare mu. Wasu ka ce kuma minan nari ila aljanna, wani yana cikin huta a duniya amma kuma iya mutu zai je aljanna. Nan duniya talaka ne, abinci sai da kyar yake ci, abun sha sai da kyar, sai ya shekara da kwamfule ɗaya bai damu ba. Amma duk da haka nan wallahi bai wasa da azumin Litinin da Alhamis, bai wasa da karatun Alkur'ani, bai wasa da ƙiyamun leli, bai wasa da sada zumunta, bai wasa, bai wasa, bai wasa. Yana mutuwa sai Allah ya tattara ladan, sai Allah ya tura shi aljanna. Ba an kare ba? An kare. Wasu na uku, min aljannati ila aljanna.
Bari mu bar shi da ƙarshe, min aljannati ila nari. Wani shi daga ne ya cikin duniya yana morewa, Allah ya bashi kuɗi, ya gina makeke gida, masha Allah, ga dankara da ƙaran motoci, ba mota ɗaya ba, sannan kuma ga gida dai an tara mata a ciki. Amma duk da haka ne yana shirka. Ɗiyan mutane a unguwa ba su tsira ba, ɗiyan makwata da ɗiyan da ƙanne duk ba su tsira ba, sannan kuma kuɗin ƙasa ba su tsira ba, ana wawurowa, sannan kuma uwa uba ana haɗa Allah da wani. To sai ya mutu, sai Allah ya tura shi wuta. Kaga min aljanna ila nar. To akwai wanda shi min aljannati ila aljanna. Allah ya datar da mu. Nan duniya Allah ya bashi ga mota jibigegiya, amma wallahi in ya shiga bai wasa da karanta alqur'ani, yana tasbih, yana salatin annabi, sannan kuma sahun gaba bai riƙa ba a riga sa a sahun gaba, kuma azumin Litinin da Alhamis bai rabuwa da shi. In kun kwanta dare zai tashi ga wa Allah bukatunsa, in kuma ya fito al'umma sun more sai yana bayarwa. Kuma ga yawan manzon Allah salati, ga tasbihi, ga takbiri, ga tahmidi, amma fa zai sa abun ƙwarai, ya ci abun ƙwarai, ya sha abun ƙwarai, ya hau mota lafiya, kuma ya kwanta gida lafiyayye. Sai ya mutu, sai Allah ya tura shi aljanna. Allah ya datar da mu. To shi da Allah yake cewa, annabi yake cewa falaula an kana minal musabbihina, ba dan da ya kasance cikin masu tasbihi ba. To sai Allah ya ce lalabitha fi batnihi.
للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. فنبذناه بالعراء وهو سقيم. وأنبتنا عليه شجرة من يقطين. وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون. فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
Arama Allah ya saka min aljanna ila aljanna. Allah ya ce fanabadnahu bil ara'i lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Ba dan da yake tasbihi ba. Can a baya Allah ya karanta da mu a wata aya, Allah ya ce yayi addu'a, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Wannan yake ta maimaitawa a cikin waton cikin kifi, kuma suka ce har sallah sai da yayi cikin kifi, har sallah sai da yayi. To Allah ce ba dan da ya zamanto mai yawan tasbihi ba, lalabitha fi batnihi, da ya zauna a cikin kifi ila yawmi yub'athun, har zuwa tashi alkiyama, da ai mai kabari a nan. Sai Allah ce fa nabadahu bil ara, fa nabadnahu bil arai, sai musu Allah muka sanya kifin ya amaye annabin Allah annabi Yunus bil ara, a wata ƙasar da babu tsiro ko dai a cikinta, babu cawa, babu ice ko ɗaya. Allah ce wa huwa saqim, yana fitowa kuma sai fito da rashin lafiya da masassara. Allah ce wa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin, musu Allah sai muka tsiran masa da wata itaciya min yaqtin, ta kubewa. Haka malamai suka ce yaqtin wannan kubewa ce. Sai Allah ya sanya kubewa da yi amfani da ya ci wannan kubewar, sannan kuma yayi tufafi da wa'annan kunnan kubewar, sannan kuma yayi una da watan kunnan ta, ya zauna ya more. Kaga kubewa ta shiga cikin tarihi ko? Yau ba gashi wani ya gayyace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gidansa cin abinci, aka yi miya ta kabewa. Ibnu in ba manta Ibnu Abbas ko dan Mas'ud ya ce sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi yana kewayawa abinci, yana ɗauko kubewa yana ci. Yace daga ran sai na jirgin nan kubewa tana birga ni. Annabin Allah kenan. To Allah ce wa arsalna ilai ila mi'at wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Musu Allah muka aika shi gun mutum 100,000 ko kuma abin da suka wuce haka. Fa amanu famatta'nahum ila hin, muka jiyar da su suka yi imani, sai muka jiyar da su daɗi. In kai imani sai Allah ya jiyar da kai daɗi wallahi, ko ba komi jin lazza ta imani, ka ji kanka mutum mai imani, nema ce ko ba nema bace. Sai Allah ce sai muka jiyar da su ɗan daɗi zuwa wani lokaci na daban, shine lokacin da mu zuwa mutuwa za ta zo mutum. To Allah subhanahu wataala muke roƙo mu ma ya jiyar da mu daɗi har zuwa ranar mutuwar mu. Babban jin daɗi ka rayu akan wannan addini ana yi da kai. Allah ya dace da mu, Allah ya sa a dinga yi da mu har zuwa mutuwar mu. Abin da muka faɗi zama to gaskiya, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna, bukatun mu na alkhairi Allah ya biya, a sannan Allah ya ƙara mata albarka ya tsare ta, jagoran mu Allah subhanahu wataala ya ƙara musu imani da tausayi da taqwa. Fa subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.